Ina tare da Prince Modibo Haruna, shugaban wata ƙungiya mai marawa shugaba Buhari baya ta hanyar tallafawa mai suna Buhari Charity Organization. Prince Modibo Haruna, me za ka ce ne? Na ji kana cewa tamkar ka sadaukar da rayuwarka gaba ɗaya ga shugaba Buhari.
Wannan abu ne wanda yake ba a ɓoye ba. Ina ganin kusan dukkan yawan mutanen Najeriya da dama sun gani a TV, na sha faɗi, NTA ta ɗauka, na sha faɗa. Rayuwa na kwata-kwata har da iyalai na gaba ɗaya, idan dai har Allah zai ɗauki ran Buhari saboda kada ya samu mulki, saboda kar Najeriya ta ci gaba, to Ubangijin Allah ya ɗauki rayuwata ya bar Buhari ya ci gaba da mulkin Najeriya. Ba wai saboda kaina nake yi ba, domin ni babu wata damuwa a gare ni. Allah ya rufa mini asiri. Amma talakawa da sauran kuma wayanda ba su da gata da sauran wanda aka kashe iyayensu a zamanin wancan mulki da ya wuce, don haka muka tsaya sayan daka cewa muka ba da rayuwarmu lalle lalle tsakaninmu da Allah yadda za mu koma ga Ubangiji. Wato mun yi wannan abin da zuciya ɗaya saboda Allah ya bar Buhari ya ci gaba da cin mulki saboda jama'a samu zaman lafiya.
Prince, za a yi mamaki mutum ya sadaukar da rayuwarsa, rayuwa mai daɗi ɗin nan, saboda wani abu irin wannan, misali na siyasa.
Menene abun rayuwa mai daɗi a ciki wanda kake ganin cewa za ka iya tallafa musu? Ana cin haƙƙinsu, ana ta faman cin zalin jama'an da ba su da wani, ba su da gata. Mutum guda ɗaya ya mallaki dukiyar da mutum miliyan guda za su ci. Sannan waɗannan mutane suna fama da yunwa. Don haka ina ganin ai sadakar da rayuwa na mata min kaɗan in dai akan Muhammadu Buhari ne, shugaban ƙasar Najeriya, ba yau ba ne. Ya zama dole duk mutumin da yake ƙaunar Allah, yake ƙaunar manzonsa, tsira da aminci su tabbata a gare shi, dole ne ya ba da rayuwarsa saboda Baba Buhari mulkin nan Najeriya ta ci gaba don a ci gaba da zaman lafiya, kuma abubuwan da ya shirya a zuciyarsa na alheri Allah ya sa mala'ikan rahama su bashi ikon cika. Ba wai mun yi ne saboda personally don muna ƙaunar ko shi Buhari ba, ainihin halayen da yake cikin zuciyar shi, shi yasa na fuskanci lalle ci gaban ƙasar Najeriya babu wata hanya da ya wuce haka. Shi yasa na gwamance in ba da rayuwata. Duk wani mutumin da yake da wani tunani a rayuwarsa cewa zai iya samun wani nasara ko galbi, to idan ya iya ya zo ya samu nasara a kaina, to na tabbata zai iya samun nasara akan Baba Buhari.
A taƙaice, Prince Modibo Haruna, a kwanan nan an samu waɗanda suka fita ma daga jam'iyyar APC suka koma jam'iyyun adawa. Ya kake jin zaɓen 2019 zai kasance? Ana ga kamar za ku fuskanci ƙalubale.
Wannan abun farin ciki ne, ni dai a gare ni ya kamata a ce gwamnati ta shirya biki na musamman. Domin fitansu daga wannan wuri dama a can suka fito kuma can suka koma. So ba abin mamaki ba ne. Duk malukin da ya tashi idan mutane suna da hankali, mutumin da ya ce maka yau na shiga Kirista, gobe ya ce maka na zama musulmi, jibi kuma ya ce na zama Kirista, gata ya ce maka na zama musulmi, ma aje wannan a gefe. To ina tabbatar maka da cewa ɓatan basira ne da kuma wani abin da ake kiranta intervention na Ubangijin Allah wanda ya zo ya shigo cikin jama'a ya sa kuma suka fita. Fitan zuwa wannan shine mafi alheri a Najeriya. Kuma ina tabbatar maka da cewa duk wanda ya fita daga wannan ƙungiya, in dai har baya yin gwamnati ta gaskiya, to ina tabbatar maka daga ƙarshe shine farkon wanda za su fara jin kunya. Kuma waɗannan mutane ina gaya maka a yanzu haka ba su da kwanciyar hankali.
Prince Modibo Haruna, mun gode ƙwarai.
Ina yi ma Allah godiya, kuma ina roƙon 'yan Najeriya da talakawan Najeriya kada su yadda a yi amfani da dama saboda wata ɗan dukiya da bai taka kara ya karya ba a yaudare su domin su je su aikata suna ta kashe junansu. Wannan ba za a taɓa samun nasara ba. Su mai da hankalinsu ga Allah, kuma yadda suka wahala suke tunanin cewa sun wahala shekara 4, su ba da dama na wannan shekara 4 su ga abin da Allah zai yi. Idan suka ga ba su samu biyan buƙata ba, to mun yarda cewa hakkin Allah ya kama mu.